Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, wacce take a cikin YouTube channel. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka ji, ka kalli wannan bidiyo sosai. Wannan bidiyo kuma shine yadda za ka yi view, ma'ana yadda za ka binciko ka lalubo adadin lambobin da ka yi linking na NIN number ka da su. Domin sau tari da dama za ka je yin rijista wajen masu yin rijistar SIM, ma'ana layi, amma sai ka ga an yi rijista sai ka ji an ce ba ta yi ba, sai an sake. To wani zubin da sau tari ba wai yin ne ba ta yi ba, a'a, ta riga ta yi ɗin, amma wannan za ka ga sun ajiye ta ne za su yi a wani layin, wanda shi ne idan ka zo sayan layi ba ka da NIN za ka ji sun ce suna da layi mai rijista, wadda idan baka binciko, idan baka kalli wannan bidiyo ka ga yadda za ka lalubo adadin lambobinka da ka yi linking ɗinsu da NIN ɗinka ba, lallai za ka iya faɗawa ko ka shiga cikin wata matsala ba tare da ka sani ba. To don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, ga wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata wani lokaci ba, yadda za ka binciko waɗannan lambobi naka da ka yi linking da NIN ɗinka, ma'ana da lambobinka na IN, shine sau da dama idan ka je wajen masu yin rijista za ka ga sun yi ma rijista, sai ka ji sun ce rijistar ba ta yi ba, sai an maimaita. To wani zubin ba ta yin ba ne ba, ta riga ta yi. Wannan za su ajiye ta ne su yi wa wani layin na daban, wanda shi ne idan mutum ya zo ba shi da katin ɗan ƙasarsa, ma'ana ba shi da wannan namba ta NIN, shi ne za ka ji ya ce ya sawo layi ba tare da mai rijista. Shi ne suke sayarwa da mutane. To kuma yin hakan haɗari ne gare ka, a ce ga shi ka sai an sayarwa da wani layi wanda ike an yi rijista da nambar ka ta NIN, wanda wannan mutumin ba su san ko wane ne ba, ba su san halin shi da ɗabi'unsa ko me ko ya ike ba. Duk yayin da ije ya aikata wani mugun aiki da wannan layi, ko ya wani abu ko wata ta'asa da wannan layi, to ka sani fa cewar kai za a zo a kama, tunda za a binciki layin a ga nambar NIN ɗinka ita ce a kai, kuma ga hotonka shi ne a kai. Shi ko wancan babu ruwansa, ya riga ya sha. Kana zaune haka kawai babu zato babu tsammani sai dai ka ga an zo an kama ka an yi awon gaba da kai. Domin yanzu zamani ya canza, mutane babu tsoron Allah a tare da su. Za su iya salwantar da rayuwarka a bisa ɗan abu ƙalilan da suke tunanin za su samu, domin su sa ka cikin wata matsala ko wata cikin damuwa ko wata cikin asara. Ɗan adam a yanzu mafi akasari ba damuwar shi ba ce, matuƙar ya san zai samu kuɗi, zai iya jefa ɗan uwansa cikin kowace irin matsala, cikin kowace irin asara. Shi ba damuwarsa ba ce ba, matuƙar zai samu kuɗi. Domin idan ba haka ba, babu abin da zai sanya mutum ya zo da katinsa na ɗan ƙasa yana so a yi mai rijista na layinsa da NIN ɗinsa, amma kuma sai a yi wa wani rijista da ita da wannan namba tasa ta NIN ba tare da saninsa, yardarsa ba, kuma ba tare da ya san wannan mutumin wane ne ba ko me ɗabi'unsa da halayensa ba. Wannan zalunci ne. Ya kamata kuma dukkanin 'yan uwa masu yin rijistar layi su sani wannan abu da suke yi wallahi ba daidai ba ne ba, kuma ko nawa suka sayar da wannan layin su tabbatar cewa haramun suke ci, ba halaliyarsu ba ce ba. Kuma matuƙar wannan ɗan uwa mai wannan namba ta NIN Aka je aka aikata wani abu na ta'asa, aka zo aka kama shi haka siddan, ba zato ba tsammani, ba tare da ya sani ba, saboda ku ne kuka jefa shi cikin wannan matsalar, to ku sani haƙƙinsa da zunubinsa gaba ɗaya ina gare ku, kuma za ku je ku samu Ubangiji. Wata uƙuban ma tun daga duniya Allah zai fara gana muku ita kafin ku je lahira kuma ku gamu da ita. Domin ta dalilin irin wannan, wallahi mutum yakan iya rasa rayuwarsa ko kuma yi wata mummunar asara da makamancin wannan. To, da farko dai, ba tare da ɓata lokaci ba, kada in cika mu da surutu, yadda za ka yi ka binciko waɗannan nambobi da aka yi linking da NIN ɗinka, domin ka san nambobi nawa ne aka yi linking da NIN number ka, shine da farko za ka shiga cikin Home Call ɗinka kamar haka. To, bayan Home Call ɗinka ya buɗe ma fuskarsa kamar haka, sai ka taɓa star, sai ka sa 99 guda biyu, sai ka sa 6 guda ɗaya, sai ka sa hash. Bayan ka sa hash, za ka sanya star, sai ka sa 996, sai ka sa hash. To, kowanne layi da waɗannan nambobi ake binciko adadin nambobin da ka yi linking da NIN ɗinka, ba wasu nambobi ne daban ba ko mabambanta ba. To, da farko zan fara nuna mana yadda za mu yo view, ma'ana mu binciko nambobinmu da muka yi linking na NIN. Yanzu zan gwada da layin Zain domin mu gani. Sai ka taɓa, idan layin ka Zain ne sai ka taɓa Zain ɗin, idan MTN ne sai ka taɓa MTN ɗin, idan kuma Glo ne ko Etisalat ne, to kowanne ma dai kake da shi, haka za ka sa nambobin *996#, sai ka taɓa gurin kamar za ka yi kira, sai ka jira. To, za ka ga sun watso ma nambobi kamar zaɓuka kamar haka, gashi nan tun daga kan na ɗaya har zuwa kan na bakwai. To, sai ka shiga, sai ka taɓa na huɗun nan, ma'ana sai ka shiga na huɗun nan, shine view NIN status, sai ka sa huɗun, sai ka taɓa sending ɗin nan. To, za su sake watso ma zaɓuka kamar haka guda biyu: akwai check your NIN status, na biyu kuma akwai view number linked to NIN. Sai ka taɓa wannan na biyun, sai ka sa namba biyu ɗin nan, namba biyun nan, sai ka ta ƙara taɓa sending. To, kana taɓa sending, gashi nan sun ce, "Hello, your NIN detail have been sent. Please check SMS for detail. Thank you for your choosing MTN." To, yanzu mun yi na yadda za ka binciko wannan nambobinka na da kai linking da NIN ɗinka na MTN. To, yanzu kuma za mu shiga, za mu gwada kuma mu ga yadda za ka yi linking na NIN ɗinka na Airtel, ma'ana Zain. Wannan za mu jira domin su yo mana message ɗin nambobin, tunda su message suka ce za su yo. To, su za mu jira, amma kafin su yo mana message ɗin, za mu kuma shiga mu yi na mu binciko na layinmu na Zain. Shi ma sai ka taɓa star, sai ka taɓa 99, sai ka taɓa 6, sai kuma ka taɓa hash, sai ka taɓa ɓangaren kamar za ka yi kira ɗin a kan layin. To, shi ma gashi zai baka zaɓuɓɓuka daga na ɗaya zuwa na ɗaya da na biyu da na uku. Sai ka taɓa, sai ka shiga na ƙarshen nan, sai ka sa na ƙarshen nan, shine na uku, sai ka sa number 3, shine view linked numbers, sai ka taɓa sending. To, shi kaga ba tare ba message zai yi mana ba, kai tsaye gashi ya watso mana nambobin, adadin nambobin da na yi linking da NIN ɗina. Gashi nan na yi linking ɗin nambobi guda huɗu. Ga ta nan, akwai 090, akwai 081, akwai 090, akwai dai 090. To, waɗannan su ne adadin nambobi na da na yi sai a linking a cikin layina. Sai ka duba a cikin nambobin ka gani da ka yo view, ma'ana da ka binciko, shin ka ga wacce ce nambar ka, wacce ce ba nambar ka ba.
To duk wacce ka ga ba nambar ka bace ba a ciki, to lallai ta tabbata kenan an yi amfani da katinka na ɗan ƙasa, ma'ana nambobinka ɗin nan na NIN, an yi wa wani rijista da layinka ba tare da ka sani ba, wala Allah yayin da ka je yin rijistar layinka ko wani abu makamancin irin wannan. To da zarar ka shigo ka ga wata namba wacce ba taka bace, baka san ta ba kuma baka san ko ta waye ba, to wannan babu abin da ya rage maka illa ka tafi ofishin nasu na Airtel ko kuma na MTN ɗin ko kuma na Glo ko Etisalat domin ka sanar da su kayo biyu na adadin nambobin da kai linking da katinka na ɗan ƙasa, ma'ana da nambobinka na katin ɗan ƙasarka na NIN. To amma ka ga wata namba ko ka ga wasu nambobi a ciki waɗanda ba naka ba ne ba, baka san su ba, kuma ba kai ka bayar da NIN katinka na ɗan ƙasa ko kuma NIN ɗinka aka yi linking da su ba. Don haka su fitar maka da su, su yi deleting, su cire maka su, domin ko da ka kira su babu damar su iya cire maka waɗannan nambobi ta hanyar kira, face sai ka je har ofishinsu kai tsaye. Shi ne za su iya cire ma waɗannan nambobi su bar ma iya naka waɗanda ka san naka ne, waɗanda kuma ka san ba naka ba ne ba za su cire su su yi deleting daga linking da aka yi ma da NIN ɗinka, da ma'ana da katin ɗan ƙasarka. Domin yin hakan ina da matuƙar fa'ida, domin rashin yin hakan mutum zai iya shiga cikin wata matsala ba tare da ya sani ba, zai iya shiga cikin wani hali wanda ba tare da ya sani ba. To haka kowanne layi ma za ka yi masa. Code ɗin ga su nan shi ne *99 sai 6 sai hash. Waɗannan su ne nambobin da za ka sa. Kana sa waɗannan nambobi kurin sai ka, idan SIM 1 ne sai ka taɓa SIM 1, idan SIM 2 ne sai kake so ka yi sai ka taɓa SIM 2, idan kuma kowanne ne kake so ka yi to kowanne sai ka bi ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuka ga na yi ɗin nan. Za ku ga sun watso muku nambobin, adadin nambobin da aka yi linking da NIN ɗinku, ma'ana na katin da katin ɗan ƙasarku. Duk lambar da kuka ga ba taku bace, ba ku san ta ba kuma ba ku san me ita ba, to za ku iya zuwa ku kai report zuwa ga ofishinsu na Airtel ɗin ko MTN ko Glo ko Etisalat domin su cire muku waɗannan nambobi daga kan NIN ɗinku da aka yi linking ɗinsu da su. Don haka mu guji sayan duk wani layi da yake an yi linking da aka ce an yi mai rijista. Haka kuma mu guji sayarwa, mu guji saye kuma mu guji sayarwa, domin jefa rayuwa ne cikin haɗari. Domin yanzu harkar layuka da kake gani mutum ka ta wuce duk inda mutane suke tunani. Harkar layuka, ma'ana rijista ɗin nan, wallahi takan iya sanyawa a kashe mutum ta dalilinsa ba tare da ya sani ba. Domin wani kisa zai je yi, wani kuma wani fashi zai je yi, wani kuma wani ta'asa zai je yi da layin nan, kuma baka san shi ba, baka san ko wane ne ba, amma ka yi linking ɗin lambobin katin ɗan ƙasar wani da shi, ka sayan mai da layin. Kaga wannan zalunci ne, ha'inci ne, kuma cin amana ne. Alhalin kuma kuɗi zai ɗauka ya biya ka na wannan rijistar da ka yi mai na layinsa, amma kuma ka yi mai amfani da lambobinsa na katin ɗan ƙasa, ka yi wa wani rijista da wani layin, ka ɗauka ka sayar. Domin duk wata masifa da ta samu to ta same shi, ka sani kai ma har da kai. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku taɓa mana wannan all ɗin. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.